Sunna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta, shi ma sai ya wahalta.
Yawa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai a manta, ana tare da wannan tasha taku mai albarka a Wilaya TV Hausa a cikin wannan shiri namu na Fararen Darare. Kamar yadda muka faɗa da farko, mun san dai shi makasudin shirin da kuma abubuwan da muke tattauna. Kuma alhamdulillahi, a yau malamin namu musamman ma kan irin abubuwan da suke wakana da kuma wato irin wa'annan maganganun da wa'ancan suka yi a jihar Sokoto, wanda ya kasance magana ce mai haɗarin gaske, musamman duk abin magana da za ta kawo wani rudani koko da za ta kawo wata matsala ga tsaron ƙasa, to magana ce mai mahimmancin gaske wanda lalle bai kamata a ɗauke ta da wasa ba. To alhamdulillah, malam ya yi mana bayani kuma yana cikin mana bayani ne sai lokaci mana halin nasa. Insha Allah za mu koma za mu ji malam zai dora mana. Allah shiga wata malam.
Na'am, Malam Abbas, magana tana da yawa kuma lokaci ɗan kaɗan.
Ɗan kaɗan ne ƙwarai da gaske.
To wancan dai saƙo mun isar ga shi mai martaba Sarkin Sokoto ko Sarkin Musulmi da kuma gwamnatin jihar Sokoto.
Haka.
Yawa. Magana ta biyu, idan muka koma dangane da abin da ya shafi diran mana a abin da ake ce ma zaman dirshan, waɗanda wasu mutane waɗanda suke Kiristoci ne da su suka shirya tarurrukan su kusan kwana 80 da kusan shida zuwa dai akalla na kwana 90 suna gabatar da wannan zaman dirshan ɗin. Ba mu yi mamaki ba, Malam Abbas, dangane da diran zaman dirshan. Daga cikin wasu dalilai waɗanda muke da su ko kuma muke tunani shine cewa a cikin satuttukan nan da suka gabata, 'yan kwanakin nan da suka gabata, shugaban Najeriya ya ayyana cewa zai sake tsayawa takara.
Haka ne.
Wannan mutumin mun san yana da abin nan, yana da kariya ta ƙungiyoyin Izala, Wahabiya, Salafiya, wurin cutar da al'ummar Najeriya da yunwatar da su da ƙishirwantar da su da kuma hana ƙasa motsi da talauta al'umma miliyoyi, wurin takura tattalin arziki da sunan mulki, amma kuma ba a iya ba.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Da rashin tsarin gudanarwa wadda ya kamata ta gudanu, amma saboda jarabawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sako mana na zama wannan ƙasar, wadda kamar da na yi magana za ka rasa ina mutanen da ake kira masu ilimi a cikinta.
Haka. Masu tunani.
Masu tunani za ka ga sun shiru sun kame bakinsu.
Haka ne.
Ƙasa wacce shugaban ƙasa za a naɗa shi ya yi watanni ɗaya-ɗaya har wata 5 zuwa 6 bai da minista ko ƙwara guda. Iya gudanarwa kenan.
Haka.
Ƙasa wacce saboda iya gudanarwa shugaban ƙasa ya shekara 2 bai da jakadu a ƙasashen waje. Duk tsaba iya gudanarwa ce.
Ƙwarai da gaske.
Ƙasa wacce saboda iya gudanarwa ya kukkulle duk wasu kafofi da 'yan ƙasa za su iya cin abinci saboda ya gyara tattalin arziki.
Alhalin kuma a ciki ba a samar da
Shi bai samar da wanda suka iya suke da tunanin ma iya tattalin arziki, gyara tattalin arzikin ba. Bale shi kan shi dama bai san abin da ake kira da tattalin arziki ba. To irin wannan ƙasa da Allah ya jarabce mu zama cikin irin waɗannan mutane waɗanda ga su ga yadda suke. Mutumin nan ya ayyana zai sake tsayawa takara. Dole ne akwai kamar yadda ya anso wasu tsarurruka wanda dole ya bi su kafin ya tsaya waccan takara ɗin, wannan ma dole akwai wannan ajandojin.
Ƙwarai da gaske.
Daga ciki kuma akwai ajandar 'yan Izala, wanda dole ya bi musu wannan ajandar saboda yana son ƙuri'arsu.
Haka ne.
Kamar yadda na yi magana, dukkan mutumin da in dai ba ɗan Shi'a ba ne, to yana tsoro da taka tsantsan kan sharrin waɗannan mutanen da ake kira Wahabiyawa 'yan Izala. Shi ne cewa wannan mutumin ya fito ya ayyana tsayawa takara. Waɗannan ajandodi na 'yan Izala dole bi musu su ko kuma su hana shi ƙuri'unsu. Daga ciki dole akwai share 'yan Shi'a bisa doron ƙasa, kamar yadda suke da azama gwamnoni waɗannan ajandodi. Dole ogan gwamnoni shi ma ya bi waɗannan, kamar yadda yana ɗaya daga cikin ajandar su da ya shimfiɗa musu Suka shimfiɗa mashi ya hau waƙi a Zaria.
Na'am.
Ko ba ka ba?
Haka ne.
To wannan ma zaɓen muna tsammanin ya aiwatar musu da waɗannan abubuwa ɗin. Dole zai ruɗe, tsoho ne ya tsufa, amma tsoho ne wanda kuma mutum ne har yanzu shirye yake ƙara zauna a cikin wannan duniya ɗin.
Wato
Mutum ne wanda idan abin nan ya yi wasa, to wala Allah ba mu san ƙarshen shi ba idan ya biye ma 'yan izala. Duk da yake yanzu kan shi ɗin ya biye musu, ya sheƙar da jinanan da baya iya tsayawa da Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama ya yi shari'a da ma'abota waɗannan jinanan da ake sheƙarwa, na musulmi ne ko na kiristoci ne.
Na wata'ala. Da irin. Na'am. Lallai ko.
Saboda gaba ɗaya yanzu Najeriya gangar da ke bugawa tun daga hawan gwamnatin Buhari zuwa yanzu shine sheƙar da jini.
Sheƙar da jini ƙwarai da gaske.
Wanda mutanenmu har yanzu sun kasa gane mai cetonsu, kuma sun kasa gane ina ne kurakuransu suke.
Haka ne. Haka ne.
Saboda an rasa masu ilimi wanda za su zo su gyara taswira ta siyasar ƙasa. Ina ya kamata a tafi, ina daga ina ya kamata a tashi, daga ina ya kamata a tafi.
Haka ne.
Gwamnati ce wadda take cike da barayi, azzalumai, macuta da suka fito daga gwamnatin PDP, riga ce suka canza suka dawo, amma PDP ce ta dawo in kai da shi Buhari.
Amma nafsin mutanen ne.
To wannan mutumin ya sake tsayawa takara, dole ya bi ajanda ta waɗannan mutanen. Ita kuma ajandar 'yan izala ajanda ce ta jam'iyyar su Bush da Clinton, afuwan Bush da su Tony Blair.
Tony Blair. Haka.
Duk inda ƙungiyar izala take haka suke tafiya. Wato a can Ingila ƙungiyar su Tony Blair ke jagoranta ta.
Haka ne.
A America su Bush ne ke jagoranta.
Suka na'am.
A Najeriya kuma su telu baki da telu baki kirin su ne ke jagoranta ta. Duka waɗannan mutanen tunaninsu iri ɗaya ne. Ya za a yi a kashe mutane? Ko ba gaba?
Haka ne.
Ya za a yi a kashe mutane wurin ƙoƙarin a cimma hadafi.
Wurin cimma hadafi. Haka ne.
To don haka wannan shugaban ƙasa ɗin dole ya bi waɗannan abubuwa ɗin. Don haka ba mu yi mamaki wurin daren ba, akwai ma abubuwa da dama da muke tunani ƙila za su biyo baya kafin zaɓen, kafin a yi zaɓe da kuma bayan an yi zaɓe. Saboda a lokacin za su shirya rashin imanin da tunda ba su tunanin za su sake komawa.
Haka ne.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kama hannayensu daga dukkan sharri da makirci da suke ƙoƙarin haɗa mana.
Na'am. Da kuma zub da jinin bayan Allah da.
Da duka wannan halaye ɗin na zubar da jinin bayan Allah da ake yi, maza da mata wanda ba su ji ba ba su gani ba, da ƙananan yara.
Haka ne.
Daga ciki ajandar su ta 'yan izalan nan wanda mutane ya kamata su tsaya su tambaya shine cewa 'yan satin nan wanda suka dira mana, 'yan ɗariƙu sufaye sun yi taro ko a Abuja na Maulidin Shehu Ibrahim Inyass.
Na'am. Haka ne a Abuja. Na Maulidin Shehu. Na'am.
Wannan mutumin ya kamata a ce ya halarci wannan taron. Shugaban ƙasa ya kamata ya halarci wannan taron saboda Wahabiyawa sun shirya taro mabambanta, ya halarta. Ko ba haka ba?
Haka ne ƙwarai da gaske.
Ya halarta, ministocin shi sun jajje.
Ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Amma me yasa wannan mutumin ya ƙi halartar taron 'yan ɗariƙu sufaye? Wannan mutumin ba zai iya halarta wannan taron ba saboda 'yan izala ba za su ba shi dama ba. Idan ya sake ya taka wannan wurin, to zai rasa wannan ƙuri'u nasu. Shi kuma saboda ba shi ke riƙe da seta yaron motar ba, sai aka shirya. Mun san baya da lafiya, kowa duniya ya san bai da lafiya, gawa ce ke tafiya haka nan. Amma ya kamata a ce inda shi mutum ne mai kishin ƙasar shi, ya tsaya ya halarci wannan taro ɗin, a yi shi da ministocin shi kamar yadda aka yi wancan taron na ta'addanci wanda aka gayyato wancan tsohon daga Saudiya ya zo, wanda suka sace ma waya.
Na'am. Na'am. Haka.
To ya kamata a ce ya tsaya domin girmama waɗannan mutanen wanda su suka fi yawa, kowa yawa a Najeriya, 'yan ɗariƙun sufaye.
A Najeriya tabbas. Haka ne.
To maimakon ma Abin nan ya saka musu da alkhairi ya tsaya. A'a, sai aka nemi jami'an tsaro suka nemi su kirkira rahoton ɗin ƙarya na cewa suna a ja musu sharri na cewa za su zo Abuja su haɗu da 'yan Shi'a domin ƙwato Sheikh Ibrahim El-Zakzaky.
Na'am. Na'am. Wato Ƙwarai da gaske.
Wato sun so su hana ma taron kenan.
Haka ne, wato su shafa wa taron wani
Su shafa ma taron baƙin fenti.
Bai haka.
Wanda wannan makircin nasu cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya karya shi, sannan kuma maki da su bata ci ba, kuma insha Allahul azim zumunci da mutunci da ke tsakanin 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu insha Allahul azim sai dai abin da gaba ta yi.
Sai abin da ma ya gaba kenan.
'Yan Izala ba za ku iya tarwatsa zumuncin da ke tsakanin 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu ba.
Haka ne tabbas.
Kuma ba za ku iya amfani da mu ba domin ku sa a sheƙar da jinanan ba Allah. Wato su fake da cewa 'yan Shi'a za zo su yi kaza, sai su daramma wasu mutane da suka shirya wani taro kamar yadda suka so su yi ma Sarkin Katsina a Katsina.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Muka gane Sarkin Katsina suke so su kashe, sai suka ce za a kashe Sarkin Katsina, 'yan Shi'a za su kashe Sarkin Katsina a masallacin Juma'a.
Eh.
Sai a muka ɗauki mataki mu ban masallacin, tunda ai ba dole ba ne sai mun je sallar Juma'a mu a ƙa'idar shi an ko sai mu bari.
Haka ne.
A fiƙi mu ba dole ba ne sai mun je sallar Juma'a, ko kuma ba dole za mu je ko mun je ba dole ba ne sai mun yi abubuwan da muke yi, saboda mu kiyaye zubar da jinin ɗaruruwan mutane da shi kan shi sarkin na Katsina.
Haka ne. Na'am. Haka ne. Wato a zubar da jinin bayin Allah ba.
A zubar da jinin ba Allah, saboda tana yiwuwa daga cikin gwamnati 'yan siyasa suke da matsala da sarki. Idan ba su kawar da shi ba, kamar yadda muka gama muka faɗi, maƙiya idan suna son su kawar da wani suna yin amfani da wasu lokaci guda su fake da guzuma domin su harbi karsana.
Eh. Eh. Haka ne.
To Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, kuma mu insha Allahul azim babu wani mutum da za a yi amfani a fake da ayyukanmu da neman a mu wasu mutane ko a kashe saboda kawai wasu suna da matsala da wasu mutane 'yan ƙasa.
Ko a zubar da jinin. Haka ne.
Wannan makirci ne gwamnati ke shiryawa domin ta ɓata sunan Shi'anci ko kuma domin ta cimma wani hadafinta wanda suke su kaɗai sai Allah subhanahu wata'ala ya san muguwar makida da suke shiryawa.
Ta cimma hadafinta. Haka ne. Na watala. Haka ne.
Wannan yana da kyau su ma kansu 'yan ɗariƙun sufaye da iyayenmu shehunai su fahimci waɗannan makida ɗin wanda 'yan Izala suke ake amfani da su wurin ƙoƙarin shiryawa.
Haka.
To Malam Abbas, idan muka tafi za mu ga cewa abubuwa na gabanmu da yawa, ayyuka suna gabanmu.
Haka ne.
Yanzu idan muka dawo daga al'amarin da ya shafi cikin gida Najeriya, za mu ga yunƙurin nan da ake ce ma yunƙurin Free Zakzaki, wanda shiga Abuja nan wanda mahukunta ba sa so.
Na'am. Haka. Na'am. Lallai fa.
Ba sa so.
Abin da ba su so kenan ƙwarai.
Sannan wallahi Malam Abbas, bari in gaya ma, wannan shiga Abuja da ake yi, zuciyar 'yan Izala yadda ka san ana tsaga naman Ibn Taimiyya gunduwa gunduwa, haka suke jin wannan shiga Abuja din. Ba su kansu masu mulki ba. Saboda suna da guri su ga dirar da aka shiga Abuja yau su ji an kashe ni kawai.
Haka.
Yau su ji an kashe ni kawai. Sai hankalinsu ya kwanta. Wanda kuma Allah subhanahu wata'ala ya riƙe mamu hannayensu, ya kame sharrukansu, kuma muna roƙon Allah ya maida masu dukkan sharrukansu da suke nufin al'umman Najeriya da su.
Lafiya lau.
Amma idan muka dawo dangane da abubuwa mu kuma cikin gida, za mu ji wasu maganganu da suke fitowa daga cikin wasu 'yan uwa.
Na'am. Na'am.
Daga cikin maganganu ɗin akwai tahdidi ga gwamnati. A ƙa'idar tafiya ta Malam Zakzaki ba a tahdidi.
Haka ne.
Wannan idan mutum yana shakka, dorar da Allah ya fito mana jagoranmu ya tambaye shi, mun ji ba su ɗaya ba su biyu ba daga wurin shi, ba a kar ku yi masu tahdidi, sannan kar ku ba su mudda lokaci.
Haka ne. Haka ne. Na'am. Haka ne.
Ba a ba malam ya hana a ba gwamnati mudda lokaci.
Mm. Haka ne.
Kuskure ne wasu 'yan uwa su riƙa amfani da irin waɗannan maganganu ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Malam ya hana.
Na'am.
To tunda malam ya hana, mu kuma turban malam muke bi.
Mm.
Yana da kyau masu ɗaukar lasifika su yi magana a duk inda suke cikin harkar islamiyya, su kiyaye abun nan layi na jagora.
Na'am.
Saboda mu wannan layin duk wanda ya nemi ya tsallaka shi, to insha Allahu azim mu kuma za mu tsaya gaban shi.
Mm. Haka ne.
Yawwa, layin jagora shine ba a yi ma gwamnati ta hadidi.
Mm.
Ba mu da wani matakin da za mu ɗauka, Malam Abbas, da ya wuce wannan jerin gwanon shi kaɗai.
Mm. Na'am. Mm. Haka ne. Mm.
Za mu yi ta yi, za mu yi ta yi, za mu yi ta yi, kuma ba za mu bari ba.
Na'am.
Duk abin da za su yi sai dai su yi.
Mm. Haka ne.
Amma tun da tsarin mulkin ƙasa ya ba mu dama, to dole sai mun yi.
Ya ba da dama ƙwarai da gaske. Mm. Dama.
Kamar shiga Abuja ne.
Na'am.
Kamar shiga Abuja ne.
Mm.
Inda ba wata jarabawa ta Allah subhanahu wata'ala ba a kasa cinye ta, amma babu wani abu, babu wani ƙarfi da ya isa ya hana mu Abuja, sai dai in su tare hanyoyin Abuja duk wanda ya zo su kashe.
Na wata'ala, eh. Haka. Mm. Su kashe shi.
Amma ko shi kar su wanda cikin Abuja akwai yan uwa za su fito su yi.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Haka ne tabbas.
Sai dai in wannan abin Allah ya kiyaye, kada Allah ya kawo wannan rana din, sai dai in wannan jarabawa ta same mu, amma ba su isa su hana mu shiga Abuja ba.
Mm. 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 Tabbas.
Ko ba haka ba?
Haka ne. Shi yasa ka gani.
Ba gwamnati ba 'yan izala ba, karnukan gwamnati ba, ita gwamnati din ba, saboda tsarin mulkin ƙasa ya ba mu dama mu je ko ina. Majalisar nan da muke zuwa majalisa ce ta ƙasa, ana kiran shi gidan al'umma.
Mm. Haka ne.
Don haka muna ganin waɗannan 'yan majalisa ɗin sun je ne su wakilci al'umma ƙasa.
Al'umma. Mm. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Shi ne dalilin kasancewarsa a wurin ma.
Da wanda ya zaɓe su da wanda bai zaɓe su ba, don kada wani jahilin bawabe ya ce ai ku ba ku zaɓe.
Mm. Mm. Mm.
Su lokacin da suka je wannan ɗaki ko wannan gida da ake kira majalisa, kamar shugaban ƙasa ne, da wanda ya zaɓe shi da wanda bai zaɓe shi ba, dole shi ne ya kare mutuncinsu, ya kare rayukansu, ya kare dukiyarsu, saboda su masu gadi ne.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske.
Da haka haƙƙinmu ne mu je majalisa, mu je majalisa salin alin kamar yadda doka ta ba mu dama, mu shiga cikin aminci, mu fito cikin aminci.
Haka ne.
Kamar yadda mu ma dole mu ba su aminci. Ba mu da haƙƙi mu je mu karya ƙyauren shiga majalisa, ba mu da wannan haƙƙin.
Mm. Haka ne tabbas.
Ba mu da wannan haƙƙin.
Mm.
Karya ƙyauren majalisa saba dokar ƙasa ne, kuma ya saba ma tarbiyya ta addinin musulunci.
Mm. Haka ne. Mm.
Wannan ba tarbiyya addinin musulunci ba ce,
Haka ne. Mm.
kuma ba za mu yi ba, kuma 'yan uwa ba su taɓa yi ba a cikin Abuja, kuma ba za su yi ba, don mutane su fahimci wannan.
Haka ne. Mm. Tabbas.
Wannan kenan. Sannan wajibin 'yan majalisa ne idan muka je su fito su saurare mu, dole su saurare mu, kuma su saurare mu da dukkan saurare, ba su zo su turo wasu kwara uku zo su ɗirka mu ƙarya, ba za su ce bayan kwana kaza za su bi wannan abun, kuma ba za su dawo ba.
Su ji irin koken da aka zo da shi. Mm. Haka ne.
Don haka dole waɗannan abubuwan a kiyaye. Ta ɓangaren 'yan uwa dole su kiyaye. Kuskure ne, ba daidai ba ne a ba wa gwamnati mudda.
Na'am.
Idan ba a yi kaza a yi dole a yi kaza nan da kaza. Mu abin da muke cewa dole su saka mana malam,
Saka mana malam. Ƙwarai da gaske kuma ba ta.
saboda kotu dokar ƙasa ta ba mu dama ta ce malam bai yi laifi ba, a sake shi.
Mm. Mm. A sake shi. Haka ne.
Don haka me ya kamata a yi?
Mm. Sai a bi.
A sake mana shi dole, a bi umarnin kotu.
Mm. A bi umarnin kotu. Mm. Tabbas.
Umarnin kotu shine umarnin mi?
Mm.
Umarnin tsarin ƙasa, dokokin mulki wanda suka dawwana suka tsaye da Najeriya.
Umarnin tsarin ƙasa ƙwarai. Mm.
Don haka dole gwamnatin APC ta bi.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Wannan ba sunan shi tahdidi ba.
Mm.
Dole ta sakan mana malaminmu.
Wannan ai kaga kamar ma taimakon su ne ake.
Yawa, saboda mi?
Ana faɗa masa abin da ya dace da su yi ne.
Saboda ahsan, yawa, saboda dokar ƙasa ta ba mu,
Na'am. Mm.
ta ba su umarni, ta ce su sake shi da mai ɗakin shi, saboda mi?
Mm.
Ba su yi laifi ba.
Mm. Na'am.
Me aka yi masu?
Na'am.
An zalunce su.
Haka.
Abin da aka yi masu sunan shi zalunci. Da haka APC dole ku saka mana shugaban ƙasa, waye ku saka mana jagoranmu, ku saki jagoranmu.
Shugaban haka ne.
Wannan shine abin da kotu ta ba ku dama kuma ta umarce ku da ku yi.
Mm. Haka.
Duk lokacin da kotu ta ba da umarni ta ce a yi, to dole ne su su bi.
Mm. Na'am. Mm. Tabbas.
Ta wannan gefen kenan, Malam Abbas.
Haka.
Sannan kiran mu ga 'yan uwa na gaba shine cewa addu'o'i fa dole ne.
Mm.
Tabbas.
Ba mu da iyawa.
Amma addu'a ita ce.
Amma addu'a ita ce makami na mumini.
Ƙwarai da gaske.
Addu'a ita ce makami na mumini.
Tabbas.
Wannan addu'ar mutane da suke wasa da ita tana cikin abin da za ta taimaka wurin ɗinke mu.
Tabbas.
In dai khalisan liwajhillah muke addu'a. Saboda wurin addu'a za mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ɗinke mu. Dukkan mutumin da yake so ya shigo domin ya datsa mu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya daddatsa shi ma. Kaga ta wannan gefen kenan.
Na'am.
Dole 'yan uwa a ɗaiɗaiku, a gidaje, su rungumi addu'a.
Na'am. Ƙwarai da gaske, a ko'ina ake.
Saboda runguma addu'a da Imam Zainul Abidin ya yi ita ce ta kawo ƙarshen mulkin Banu Umayya. Saboda Imam Bakir da ya biyo sun tafi da wannan. Imam Sadiq da ya biyo sun tafi da wannan.
Haka.
Addu'a a imma alaihimus salatu wassalam suka gina da ita, suka tarbiyyantar da almajiransu.
Salam. Ƙwarai da gaske.
Wanda akwai almajirai daga cikin almajiran a imma wanda aka ce ko hannu ya ɗaga, ko da ba cikin damuna ba, to Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa giragizai, girgije ya saukar mu al'umma ruwa.
Ƙwarai da gaske. Saboda kusanci da kai.
Saboda kusancin shi da Allah subhanahu wa ta'ala.
Lallai. Ƙwarai da gaske.
Baka da abin da zai kusantar da kai da Allah subhanahu wa ta'ala illa addu'a. Wannan addu'a ta shafi sallah, ta shafi karanta addu'o'in da sun kasu.
Na'am.
Da haka zaka gagari maƙiyinka.
Tabbas.
Da addu'a ne gaba ɗaya maƙiyinka in ya ganka zai razana.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shine Allah subhanahu wata'ala in ya karɓi addu'arka zai kasance shi da kanshi ne yake ma'azzalimi ta hadidi.
Ƙwarai da gaske.
Amma ma damar muka aje addu'a, to muna cikin matsala fa.
Tabbas.
Muna cikin matsala.
Ai to kamar mun aje abun da muke dogaro da shi.
Mun ajiye asasi na tafiya harkar islamiyya.
Tabbas.
Jagoran harkar nan mun ga yadda yake tamassuki da addu'a, yadda yake riko da addu'a.
Tabbas.
Baya wasa da addu'a. Malam baya wasa da addu'a. Da yawan mutane sun fi ni sanin wannan. Baya wasa da addu'a.
Tabbas.
Bai kamata mu wasa da addu'a ba. Duk inda muka haɗu, addu'a tana da gayan muhimmanci.
Tabbas.
Da wuraren da ake haɗuwa a addu'o'i, wuraren haɗuwar 'yan uwa da ina ne, dole ya kamata 'yan uwa shawara su lizamci wannan.
Lallai.
Sannan ɗaiɗaiku su lizamta.
Na'am.
Musamman waɗannan watanni ɗin, duk da Rajab ga mu muna ban kwana da shi.
Ana ban kwana daraja.
Amma ga Sha'aban zai kawo, musamman Sha'aban wata na salati ga manzon Allah. Kuma shi kan shi Rajab ɗin nan bai kare ba.
Sallallahu alaihi. Bai ƙare ba, ƙwarai da gaske.
A wasu wurare yau muna 28, ko kila wasu kuma suna 27, ya danganta ne.
Ya danganta, haka ne.
Duka dai dududu bai wuce kwana biyu ba, kwana ɗaya ko biyu wannan wata mun yi ban kwana da shi.
Na'am. Haka ne.
Amma ban makara ba, za mu yi ta neman gafara ta Allah subhanahu wataala ta zunubai.
Subhanahu wa ta'ala. Haka ne.
Don haka dole mu rungumi addu'a. Sannan Rajab da Sha'aban da zai kama wata ne wanda kuma za ka kama hannu da Allah subhanahu wataala ta hannun manzon Allah.
Wa ta'ala.
Saboda wata ne na salati, tsananin salati.
Sallallahu alaihi. Ƙwarai da.
Mutane su rungumi salatin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wa sallam.
Kuma a duniyan nan ba mu da wani abu da ya fi salatin ma'aiki.
Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ba mu abin da ya wuce, ba mu da shi abin da ya wuce salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙwarai da gaske. Alaihi wa sallam.
To yana da kyau ƴan uwa su fahimci wannan.
Na'am.
A rungumi addu'a. Addu'a ta wuce wasa. Malam Abbas, tafiya ta gaba shine godiya ta musamman ga 'yan uwa da suke ta gabatar da Free Zakzaki a cikin wannan birni na Abuja da birane, ƙauyuka da birane a Najeriya.
A Najeriya baki ɗaya, na'am.
Godiya, sun 'yan uwa sun cancanci godiya da yabo sosan gaske.
Lallai, da yabo. Na haka ne.
Wasu na cewa wajibinmu ne muke saukiya, ko da wajibinmu ne muke saukiya, amma lalle 'yan uwan da suke musharaka a cikin wannan tafiya ɗin, to 'yan uwa ne wanda sun cancanci yabo da godiya.
Na'am. Haka ne.
Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, mazansu da matansu da 'yan ƙananan yara da ake wasu na goye, wasu ana jaye da su.
Haka ne ƙwarai. Wa ta'ala. Ilahi amin. Haka ne.
Wala Allah da addu'o'in da muke yi da wannan 'yan yara suna tafiya ana jaye da su, Allahu subhanahu wata'ala ya kalle mu ya Ya ga bayan waɗannan azzalumai, ya fito mana jagoranmu.
Allah ta'ala. Haka ne ƙwarai.
Musamman damuwanmu shine Allah subhanahu wataala ya ba malam lafiya.
Haka ne ƙwarai da babban.
Saboda rashin lafiyar malam ita ce babban abin da ya fi damuwanmu.
Haka ne.
Wannan muna godiya kuma muna ƙara jinjina ga su waɗannan mutane waɗanda tsofaffi da samari da dattijai da tsaka-tsakiya, wanda kuma aksarinsu su ne matasa, su suka fi ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya ta abin nan kiran na a saki Sheikh Ibrahim Zakzaki.
Haka. Na'am, daidai baki ɗaya. Matasa ƙwarai da gaske. Muzaharorin da ake na musamman. Haka ne. To Allah shiga wata malam.
Kuma na'am.
Sai dai wannan abin da ka saba ɗorawa cewa su kuma 'yan uwan da ba su samun zuwa, wato ma'ana ba a ganin su a zahiri.
Na'am. Eh, da yake shi wannan mukan kulle da shi Malam Abbas, insha Allah ko da na manta sai ka tunatar da ni sai mu dora.
Eh. To. To.
Shi wannan yunkuri na abin da ake ce mai yunkurin Free Zakzaki, yunkuri ne wanda yake nuna fa mu fa mabiya Ali ne da Husaini, mabiya Zahra ne salamullahi alaiha, ba za mu taɓa ɗaukar ƙasƙanci da zilla ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana alkawari ma damar muka daki muka jure zai tabbatar da mu kuma zai kama mana.
Na'am. Insha Allah.
Amma mutane su sani duka waɗannan asasin shi ikhlasi.
Tabbas.
Idan ka je don wani ya ganka ko don ka zo ka yi rubutu a kafafen sada zumunta ka ce wane baya zuwa, to babu ruwan Allah da wancan tafiyar taka.
Lallai. Na'am. Haka ne ƙwarai da gaske.
Ka ji da kanka, wancan ɗin ma ya ji da kanshi, babu ruwanka da wani.
Ya ji da kanshi, haka ne ƙwarai da
Idan har ka yi imani da cewa wazifa ko nauyi ne kake saukewa wa kanka, saboda nauyin wanda yake murshidi ne, wanda yake shiryar da mu, wanda ya kama hannunmu ya kai mu zuwa ga Ahlul Baiti, babu wanda yake yi wannan aikin illa Malam Zakzaki.
Na'am.
Don haka wajibinmu ne mu kuma yana da haƙƙi kanmu, haƙƙi da wanda mutum baya tunani, dole mu sauke wannan haƙƙin.
Haka ne ƙwarai. Tabbas.
Kuma daga ciki akwai wannan tsayuwar mu tsayin daka kan mu ga mun ba da iyakar abin da jagora ya tsaida mu kanshi.
Haka ne. Haka ne.
Shine malam ya nuna mana cewa idan an zalunci 'yan uwanmu na wata ƙasa mu fito mu jerin gwano.
Na'am.
Don haka mu ma an zalunce mu, dole mu fito mu jerin gwano.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Jerin gwanon nan wala Allah cikin Abuja ne, wala Allah wajen Abuja ne, duka waɗannan jerin gwano abu ne wanda yake ba da ma'ana ko natija.
Haka ne.
Idan wani ya fito ya ce wai garuruwa bai ba da ƙarya, jami'an tsaro suke. Wallahi ko da cikin dutse in dai a Najeriya ne muka fito muna wannan, jami'an tsaro ba sa so.
Tabbas.
Don haka da na cikin gari, da na cikin birni, da na cikin ƙauye, da na birnin tarayya baki ɗaya, abu ne wanda yake ba da natija.
Na'am. Haka ne.
'Yan uwan da ba su samu damar shiga Abuja ba suna da dama su yi a garuruwansu.
Haka.
Allah subhanahu wata'ala aiki yake nema, aiki yake nema mai ikhlasi.
Ne ƙwarai da gaske.
Wala Allah wannan jerin gwanon da wani ya yi a cikin ƙauyensu, wanda ƙila ko wayar talfan babu, Allahu subhanahu wa ta'ala ya amfani da zuciyar mutum ɗaya tal yau ya ba malam lafiya ya fito mana da shi.
Haka ne. To Allah na'am.
Wannan ta wannan gefen kenan. Amma abin da muka saba rufewa da shi Malam Abbas shine cewa kiran mu ga 'yan uwa waɗanda suke da hannu da shuni,
Na'am. Da shuni, na'am.
da ma wanda ba su da hannu da shunin, amma dole mutum baya rasa wani abu.
Da. Haka ne ƙwarai da gaske.
Cewa idan baka samu damar zuwa Abuja ba saboda lalura, ɗan adam baya rabuwa da lalura, ka taimaka ma mutane da abin zuwa Abuja, su ma su je su wakilce ka a wancan.
Da lalura ƙwarai da gaske. Na'am.
Tabbas mutum kada ya shakka, duk wanda ka tada ya tafi Abuja za ku yi musharakar lada
Ƙwarai da gaske.
da shi. Wala Allah idan ma lalura kai mai ƙarfi ce, ka fi wanda ya je Abuja ma lada, saboda ka tada miliyoyin ko ɗaruruwan mutane ko gomin mutane sun tafi, kai kuma kana nan kana kasuwanci, kana neman mana kuɗi wanda zai taimaka ma waɗancan masu zuwa.
Tabbas. Haka ne ƙwarai. Sun tafi ƙwarai. Waɗancan, na'am, tabbas.
Haka 'yan uwa, kiran mu dai da muke ci gaba dai, kuma shi muka saba yi, kuma shi ne 'yan uwa a ko'ina suke yi, cewa mutane a dibi Allah, a dibi ƙimar jagora, a taimaka ma masu zuwa Abujan nan da waɗanda suke cikin Abujan nan.
Wannan abu ne wanda da ni da kai da ke da ita yake wajibinmu mu yi.
Da mu baki ɗaya.
Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya bawa jagoranmu lafiya.
Na haka ne.
Da fatan Allah subhanahu wata'ala albarkar waɗannan darare masu tsarki da wannan watanni masu tsarki, masu girma, masu daraja, dukkan mutumin da yake da hannu wurin wannan daren mana a Zaria, Allah subhanahu wata'ala ya daren mashi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Kamar yadda suka daren mana da iyalanmu, Allah ya daren masu da su da iyalansu.
To ilahi amin.
Allah ya hana su motsi, ya ɗora su bisa jack kamar yadda muke ganin ya ɗora wannan gwamnatin ta ƙi gaba ta ƙi baya.
Haka ne.
Wannan mutanen da suka kasa gane ina aka dosa, Allah ka haskaka kirazansu su dawo su yi ma waɗannan mutane tawaye.
To ilahi amin. Insha Allah. To mun gode malam. Yawan masu kallon mu, insha Allah gashi dai muna ganin lokacin wato zuwa hutun yayi insha Allah. Saboda haka za mu tafi hutun, in mun dawo kuma za mu buɗe layi kuma za mu fara karanta saƙoninku insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Shahid Kasim lallai hakika.